Yanzu Qur'ani ya cika da cewa mu ne muke da izza. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Haka Allah ya ce. Mu ne muke da izza. Amma yanzu in ka kalli wada'in Najeriya, musamman yankin arewa, ina muke da wata izza? Ba mu da wata izza. Yau in ga dama za a kashe mutum 50, ba abin da za a yi a Najeriya, ko musulmi. Amma ina tabbatar ma da za a kashe waɗanda ba musulmi ba mutum ɗaya ko biyu ko uku, to hankali sai ya tashi. Yau in ga dama za a sace 150, kowanne a ce sai an ba da miliyan 10 10. Ka ji wajen biliyan 1.5 kenan. Wannan kuma mun zama kamar bayi, kamar dabbobi. Duk wani provision da yake cikin 1999 constitution na safeguarding rai da property da mutuncin ɗan adam, babu. Musulmi ba sa enjoying wannan a Najeriya, ba sa yi. Yanzu abin da zai baka damuwa, dan Allah kalli irin mutanen da ake kashewa a Zamfara da Katsina da Sokoto, kalli irin mutanen da ake kashewa a arewacin Najeriya. Amma shugabanninmu ba su taɓa tunanin su yi mana jaje ko su zo su yi mana jaje ba. Amma rikici ya tashi a Jos, a Jos ɗin nan an kashe musulmi. Ba wai arna kaɗai ne suka rasa ransu ba, an kashe musulmi da yawa. Amma shugaban ƙasa ya ja musu jaje. Hatta waɗanda suke kurin Muslim Muslim ɗin da ya je, shugaban ƙasan bai je inda suke ba, bai kuma neme su ba. Bai je inda suke ba ko bai neme su ba. Wanda aka ce za a sa musu ma, ina jin kyamara ko wajen 5,000. Amma duk kisan da ake a Zamfara babu kyamara, Katsina babu kyamara, Sokoto ba kyamara, duk inda ake a Northern Nigeria, gurin da musulmi ne tsantsa, babu wannan. To wannan me ya ja mana? Rashin tsayawa akan hanyar Allah. Shugabanninmu na kowane ɓangare ba sa wakiltar mu, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. A cikin sarakunanmu sai 'yan kaɗan ne suke wakiltar mu, su ma ba sa fitowa fili. A cikin malamai sai 'yan kaɗan, a cikin manyan 'yan siyasanmu sai 'yan kaɗan, balle sanatocinmu da reps ɗinmu, wanda Ndume senator ne ya fito ya ce majalisar ma ba ta da amfani saboda ba ta wakiltan talakawa. Abin da suka sani shine kawai su samu kuɗi. Kawai abin da suke so kenan, samu kuɗi. Da kaga muna cikin damuwa. Yanzu lokacin da aka zo aka ce akwai Christian genocide a Nigeria, har America ta kawo mana hari, wannan shugaban INEC ɗin fa ya rubuta takarda ya sanar da America cewa akwai Christian genocide a Nigeria. A dalilin haka malaman mu suka fito suka nuna cewa lalle wannan bawan Allah ya sauka, mu musulmi ba mu yarda da shi ba. Wasu ma daga cikin masu comment suka dinga zagin malaman. Kaga yanzu mun fara ganin illarsa, mun fara ganin illarsa. Ina tabbatar ma shugabanninmu na Najeriya sun tabbatar in dai zaɓe za a yi free and fair election, wallahi sun san sun faɗi. 12 rana sun faɗi. Me ya jawo? Ba wani mutum da muke gaba da shugabancinsa, babu shi. Inda a ce wannan gwamnatin za ta zo ta samu mana tsaro, ta da mana da subsidy, ta janye tax reform bill ɗin nan da ake ƙoƙari, a samar wa talakawa rayuwa mai kyau mai inganci, ko da irin ta zamanin Buhari ce, ko iya wannan, ko iya ta zamanin Buhari ce, a ce za a samar da mutane wannan, wallahi da ba ruwanmu, sai mu ce shugaban ƙasa kai tayi kai tayi har ka mutu. To amma babu. Kullum daga wannan musiba sai wannan bala'i, daga wannan musiba sai wannan bala'i. Yanzu kaga abin da suka fito da shi, wanda 'yan Najeriya da yawa suke da zargi a kai cewa wannan magudi ne, sun san ba su yi wa talaka abin da ya kamata ba, suna tsoron faɗuwa. Na farko sai suka sa jam'iyyar ADC a gaba, cewa ba ta da kaza, ai kaza za a yi, ai an cire shugabanninta kaza. Dan me? Ita wannan jam'iyyar ta zame musu barazana. Na biyu sai suka ce sai an yi gyaran ƙuri'a tun daga wajen 2011 zuwa wajen ko 2020 nawa ne, duk wannan sai sun je sun gyara.
Abin da aka yi a cikin shekara 2, an ba da kwana 30 zuwa kwana 45, a nan ake so a maganin ta ya zai yi? Kaga wannan hanya ce. Kuma in ka je gurin kwamfutar ko wani abu da zai yi ma, in ya yin aiki ba, kaga sun tabbatar mu ne da ƙuri'a, mu ne da jama'a, kuma ake zalunta, kuma sun san ba za mu zaɓe su ba. To wannan dalilin yasa suke fitowa da wannan hanyoyin. To amma abin da suka kasa ganewa, kamar yadda kake ganin kana da dabara 150 30 da za ka yi, shi kuma Allah yana da dabara ba iyaka wacce zai maganin ka. Kuma Allah ba zai zira ido yana kallon yadda ake zalunta wannan bayan ya ƙyale ba. Kuma dan Allah, ni abin da ke bani mamaki, in dai kai ka san akan kujerar da ka hau kana yin abin da ya kamata, me yasa kake tsoron ayi zaɓe? Zaɓen nan fa aka yi ka hau, me yasa kake tsoron a sake yin wannan zaɓen? Saboda ka san ka zalunci al'umma, ka cuci al'umma, ka ci mutuncin al'umma, an kashe mutane ba a ɗauki mataki ba, an sa mutane a cikin yunwa da fatara. Wannan shi ne dalilin da yasa ake tsoron a yi zaɓen, shi ne kawai dalili. Ai in dai ba kazar mutane ka sato ka sa a cikin malam malam ba, me yasa zaka ringa jin tsoron a ce as as as? Ai ta faɗa mana in dai ka san ba kai ba. To amma kullum abin da muke faɗa shine wannan zaluncin da ake yi wallahi yana da iyaka. Kafin kuwa sun yi duk zaluncin da zaka yi bai kai na Fir'auna ba. Amma Allah maɗaukin sarki a cikin ruwa ya makare Fir'auna. Fir'auna ba kurin da bai ba, ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghayr. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Yace ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin. Kai Allah da kansa ya ce inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana al-mufsidina. Allah da kansa ya ce innahu kana 'aliyan min al-musrifin. Yace wa inna fir'auna la ahlin fil ard. Fir'auna ba irin girman kai da jiji da kan da bai a bayan kasa ba. Amma Allah ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq. Kaga an makare shi. Sai ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimina. Allah ya ce al'ana haba fir'auna sai yanzu wa kad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Bayan ka saba ka kasance daga cikin masu barna kafin yanzu, ai ka tashi daga aiki. Da haka duk wanda zai zalunci yi zalunci, duk wanda zai yi abin da ya ga dama ya yi, dole ne za ka mutu. Kuma Allah yana dabarun da zai maganin ka. Allah ya barka a duniyar baka ji baka gani baka da lafiya, kuma a ci gaba da mulkin Najeriya, talakawan arewa kuma su dawo suna jin daɗi. Wannan Allah yana da hanyoyin da zai yi. Da haka mu abin da yake gaban mu yanzu shine na farko shine tashin cikin dare mu ringa roƙon Allah. Allah, azzalumai sun takura mana, Allah kai mana maganin su. Allah, azzalumai sun takura mana, kai mana maganin su. Na biyu, wanda bai da ƙuri'a ya je ya ƙuri'a, wanda ta take buƙatar gyara ya je ya gyara. Ɗan arewa mu ne muke da jama'a, da izinin Allah in mun ce wani zaman shugaban ƙasa tabbas wani zai zama insha Allah. Da haka mu amfani da damar mu kan mu sakaci. Da za su yi wa kansu ƙiyamun laili su gyara, mu ina ruwanmu da su? Ba ruwanmu da dama, mu saba da wani kuɗi ba. Abin da muke ɗan samu muna ci muna sha ishe mu. Amma a ce ɗan talaka talaka abin da yake so kawai ya rayu fa, ya fi da rai da komai da gwamnati. Duk wanda ya gani da ruwa a cikin mu shi ya jawo kansa. Duk wanda ka je gidansa ga ruwa shi ya hidima ya samo kansa ruwa. In ga mutum da wuta shi ya kawo kansa wuta. In ga 'ya'yansa suna karatu shi yake biyan karatu. Ba abin da Najeriya take mana. Rayuwa kawai muke so a ban mu mu yi. Ran da Allah ya ba mu ya ce mu kai shekara kaza, shi muke so mu yi shi cikin kwanciyar hankali, shi ma an hana. Constitution fa, constitution ya ba kowa right to life a chapter 4 section 33. Kowa yana da right to life, amma dan arewa musulmi bai da shi. Za a kashe ka lokacin da a ga dama, amma duk abin da za a ba a ganin dama. Wannan demokratiyyar ba ita muke so ba, mu tsarin musulunci muke so. Muka yadda tunda kun ce ita kuke so, ba ruwanku da tsarin musulunci, muka ce za mu bi ku a babun larura. Kuma demokratiyyar nan tana da essential element. Na daga cikin essential element ɗinta Akwai rule of law, akwai separation of power, akwai fundamental right, akwai wato multiple abin na political abin na system. Duka wannan akwai, amma kun hana. Yanzu jam'iyyar ma ɗaya kuke so kuma da ita, sai kun karya demokaradiyyar, wai sai dai a jam'iyya guda ɗaya tasu. Saboda na rantse da wallahi tallahi billahi, in dai zaɓe za a yi free and fair election, wallahi ba za su ci ba. Wallahi sun san ba za su ci ba. Da haka shine suke ta wannan kwana-kwana. Ko me ya ja ba za su ci ba? Saboda ba su yi aiki da dokar ƙasar ba. Shi kansa constitution breaching sa suke, dokokin breaching su suke yi, ba sa aiki da su. Mu abin da muke cewa, dan Allah, daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa, dan Allah ayi haƙuri, ayi aiki da dokar Najeriya. Ayi haƙuri, kowa ya bi dokar Najeriya. Section 1 ya ce, subsection 1 ya ce wannan constitution shine sama da kowace doka. Subsection 2 ya tabbatar da cewa duk wani ɗan Najeriya, har shugaban ƙasa, a ƙarƙashin doka yake. To me yasa ba za a yi amfani da dokar dan a zauna lafiya ba? So ake a kai talakawa bango? Yanzu aka kai talakawa bango, wani abu ya faru kuma sai a zargi talakawa, sai a zargi talakawa, bayan shugabanni su suka haɗa wannan manakisar. Kuma da ƙarshe, manyan arewa su tsare mutuncinsu. Akwai mutane daga cikin manyan arewa wanda tun daga shugaban ƙasa ya sauke su a mukaminsu, wallahi bai ƙara neman su ba, sai dai su ringa zuwa suna cusa kai babu kwarjini. Amma suna ganin wata jam'iyya ta fito da za ta yi maganin su, kuma an nemo waɗannan mutane. Ku yanzu sai za a cuci arewa za a nemo ku, sai za a cuci musulmi ɗan uwanku za a nemo ku. Ana zaman lafiya, gwamnatin da kuka kawo ba za ku more ta ba. Da mu dai ƙarshe addu'a muke: ya Ubangiji, duk shugaban da yake nufin alkhairi Najeriya, Allah ka taimake shi. Duk shugaban da yake nufin alkhairi ga arewa, Allah ka taimake shi. Duk shugaban da ya tsani arewa, yake jawo arewa bala'i, yake jefa arewa a cikin musiba, ko a jefa arewa a cikin musiba, baya ɗaukan mataki, ya Ubangiji Allah ka raba shi da mulkin Najeriya. Mai nufin gyara, Allah ka taimake shi. Wanda bai nufin gyara, Allah ka tarwatsa shi, ka daidaita shi, kawo mana shugabanni na ƙwarai. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.